Warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da zuwa Alhisab TV. In ba ka yi subscribing ba, lallai ka yi kuma ka yi liking. Za ku saurari karatu na matakin ramli na 10.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ali. A karatunmu na yau insha Allahu za mu tashi akan mataki na ramli, mataki na 17. Shi wannan mataki zai ƙara buɗaɗa mana ne, ya ƙara faɗaɗa mana, ya ƙara yi mana bayani a game da abin da gidaddajin ramli suka ƙunsa na hukunce-hukunce, ma'ana kowane gida me ya ƙunsa, wanda yake shi ma za mu ɗan tsawaita akan kowane gida, amma a hakan shi ma a taƙaice ne. Eh, a taƙaice ne. Iya zurfin iliminka a ramli, to iya fahimta abubuwa da za ka yi, kuma iya zurfin abin da ka sani, iya zurfin abin da ka fahimta, shine iya kuma hukuncin da za ka yi. Kowa level level ne, mataki mataki ne, kowa akwai yanayin zurfin karatunsa da kuma zurfin fahimtarsa da kuma zurfin ilhamarsa da kuma zurfin hukunce-hukuncensa. To kamar yadda muka ɗauko matakai daga na ɗaya, yanzu ga mu a na 17, kuma mun yi magana cewa matakan ramli suna da yawa. Eh, dan sun haura 250, suna da yawa matuƙa. To yana da kyau kuma a ce a matsayinka na masanin ramli, to a ce ka san, ka kewaye da sanin waɗannan matakai, to insha Allah babu wani abu da zai ɓuya maka a ramli, walau a yanzu ake maganarsa ko nan gaba za a yi maganarsa ko kuma an riga an yi maganarsa a baya. To ba abin da zai taimaka maka illa waɗannan matakai. Kamar yadda muka sani, komai da ginshiƙai yake gudana. Duk wani abu da ka sani in babu foundation, ba shi da asasi, to wannan abu a ruguje yake. To waɗannan karatu da muke su ne ginshiƙai, su ne matakai, su ne asasi na ilimin ramli, wanda in dai ka bi su a hankali a hankali, ga su nan muna kawo su, in dai za ka dinga kunna videos ɗin da muke har zuwa ƙarshe, to insha Allahu ko me za ka fahimce shi a ciki har zuwa mu kai waɗannan matakai. Kuma insha Allahu muna gab da fara hukunce-hukunce ma. Shi kuma ga waɗanda dama sun riga sun san wasu abubuwa daga matakan, to insha Allahu za mu ɗora ahkam su ma a hankali a hankali a hankali a hankali har zuwa dai muga abin da Allah zai yi. Sannan kuma za mu ci gaba da abin da ya shafi awfaq, ma'ana yanayin yadda ake zuba hatimi, da duk yana cikin rassan ilimin hisab. Sannan za mu shiga hai'a da tanjim, shi insha Allah ita ma za mu dinga tafiya a hankali a hankali. Ku dai kasance da wannan gidan TV namu na Alhisab. Insha Allah za a fa'idantu da abubuwa, kuma na san masu kallon mu da sauraro sun san wannan gida namu na ramli, ko na ce na hisabi, ya ciri tuta a cikin gidaddaji wanda suke a YouTube, wanda suke a cikin YouTube channel. Wannan channel ne wanda yana kawo karatu fi sabilillahi, tsakani da Allah, babu cuta ba cutarwa, kuma babu noƙe-noƙe. Kuma za mu yi bayani yadda iya gwargwadon fahimtar mu insha Allahu kowa zai gane, kamar yadda muna samun yabawa daga sassan duniya ma. Eh, ana kiran mu ana yaba mana akan wannan ƙoƙari da muke yi. Wasu suna wannan ƙoƙari ko da kuɗi suka sa ba za su same shi ba. Kuma an san shi ilimin ramli ilimi ne wanda yake, ko na ce hisabi a dunƙule, ilimi ne wanda yake mai tsada. Eh, malamansa da yawa suna ɓoye shi kuma ba sa fito da shi ƙarara suna bayyana shi, saboda ilimi ne inda yake da tsada. To amma mu muka ba da time ɗin muka karance shi kuma muka zo muna taimaka al'umma. Fatan mu dai a fahimci wannan karatu don ya zamto ya taimaka maka cikin al'amuranka na yau da kullum da iyalanka da sauransu. To wannan muke kwaɗayi, muna kuma neman lada daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. To insha Allahu matakin mu na 17 shine za mu tashi akan gidaddaji na ramli, ƙarin bayanai akan su, abubuwan da suka ƙunsa. Kamar da muka sani, ita ramli wannan taurari 16 da gidaddaji 16 nan, to duk wani abu da ya ƙunshi rayuwa sun ƙunshe shi ko menene. Kuma wannan karatu da zan yi na yau shi zai tabbatar muku da wannan da'awa cewa ramli duk abin da kake nema a cikin ramli za ka samu. Sai dai in karatun ka bai je gurin ba, ko ilhamaka Ko kuma bincikenka bai kai ga wannan waje, ko kuma baka san hukuncin ba, amma duk abin da ake nema a ramli akwai shi. Duk abin da yake neman ƙarin bayani a da ko yanzu ko nan gaba akwai shi. To wannan karatu zai ƙara tabbatar mana da wannan da'awa na cewa duk abin da ake nema a ramli akwai shi. To za mu ɗau gida na farko mu fara jawabi a kansa da abubuwan da suka ƙunsa, sai mu tafi gida na biyu, a haka har mu je gida na 16. To alhamdulillah, gida na farko a ramli shine gidan da yake ɗaukar tauraron Kausaji mai ɗigo 1121, shine kuma gida na farko a taskinin Bazdahu. Dama kamar yadda muka faɗa, a taskinin Bazdahu za mu tafi. To shi wannan gida na farko yana ɗaukar rayuwa, duk wani abu da ya ƙunshi rayuwa, akan rayuwa ake so a fahimci wani abu, to ana zuwa gidan ɗaya sai a duba, saboda nan ne hayati. In ka kalli gidan ɗaya, to yana magana akan rayuwar mutum kacokam, duk wani abu da ya ƙunshi rayuwarsa. Sannan in gangar jikinsa ne, to gidan ɗaya yana maganar gangar jiki. Ko me za ka duba a game da gangar jiki, to gidan ɗaya za a tafi. Sannan rai, duk wani abu da ya ƙunshi rai, in ana neman bayani a kansa, to shi ma gidan ɗaya za a tafi. Sannan numfashi, duk wani abu da ya danganci numfashi, to shi ma gidan ɗaya nan ne gidansa. Sannan gida ne na samu da rashi, da duk abin da rayuwa ta ƙunsa, gidan ɗaya yana magana a kansa. Sannan gidan ɗaya ne yake magana akan farkon al'amari, duk wani abu da za a fare shi, in dai mafari ne za a fara abin, ba wai ana cikin yinsa ba ko an gama, in dai fara shi za a yi, to kai tsaye gidan ɗaya ake tafiya, don shi ne yake bayanin duk wani al'amari da za a fare shi. Sannan nasara akan abin nema, gidan ɗaya na magana akan nasara akan duk wani abu da aka sa a gaba ake neman sa, a gidan ɗaya ake samun bayanin wannan. Sannan manufofi, ma'ana maƙasid, gidan ɗaya na magana manufofi, duk wata manufa da mutum yake da ita, to ana duba gidan ɗaya ne, a nan ake samun ta. Sannan gidan ɗaya yana cikin autadun raml, ma'ana autadun ramli shine ginshiƙan ramli, ma'ana turaku, yana daga cikin turki na ramli, in babu shi ba ramli, ginshiƙai na ramli, gidan ɗaya watadi ne. Sannan sa'idin gida ne gidan ɗaya. Sannan kuma narin gida ne. Sannan kuma gida ne namiji. To gida ne kuma da yake nuna gabas, gidan ɗaya, ƙwarai ma kuwa. To wannan kenan kaɗan daga gidan ɗaya. Sai gidan biyu. Shi gidan biyu gida ne na da ya ƙunshi dukiya ko kuɗi, duk wani abu da ya danganci kuɗi ko dukiya ko banki, to a gidan biyu ake neman sa, ko ajiyar kuɗi, a gidan biyu ake neman sa. Sannan gida ne na farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Sannan gida ne na kasuwanci. In dai maganar kasuwanci ake, to gidan biyu ake tafiya kai tsaye, gidan rahika, tauraron 1222, wanda yake da wannan ɗige-ɗige. Sannan gida ne na karɓa da bayarwa, al'akhaz wal ata, ka karɓa ka bayar, gidan biyu shi yake wannan magana. Sannan gida ne da yake magana arziki, gida ne da yake magana ganima ta yaƙi, wadda ake zuwa yaƙi a samu samuwa a zo a raba, to gidan biyu shi yake wannan magana. Sannan gidan biyu yana magana 'ya'yan ƙanin uwa ko ƙanin uba. 'Ya'ya na wajen ƙanin uwa ko wan uwa, to a gidan biyu ake neman wannan bayani, 'ya'yan wajen ƙanin uwarka ko wan uwa. Sannan yana magana akan 'yan uwa waɗanda suke lu'ummai, 'yan uwanka wanda suke lu'ummai, ma'ana 'yan uwanka wanda kuke uwa ɗaya da su, uba kowa da nasa, to a gidan biyu ake neman labarinsu. Da duk wani abu da yake dangantaka da mahaifiya, duk wani abu da yake dangantaka da mahaifiya, Mutum, to a gidan biyu ake neman wannan labari. Sannan tafi da al'amuran mutum wajen biyan buƙatunsa, shi ma gidan biyu ake dubawa. Sannan gidan biyu yana cikin mawa'ilu, ma'ana mayil autadi, wanda suke mumtazjai, su ba su ide ba, su ba nahisai ba, suna bin turakun ramli. To gidan biyu shine. Sannan yana magana akan halin da zai zo nan gaba. Duk sanda gidan biyu yana magana abin da zai zo nan gaba. Sannan gidan biyu yana ɗabi'ar iska, hawa'in gida ne. Sannan yana nuna kuma yamma da gari. Eh, yana nuna wannan. To wannan kenan kaɗan daga gidan biyu. Sai kuma gidan uku. Shi gidan uku gida ne na so da kuma ƙauna da kuma zumunta da kuma surukuta. Gida ne na surukai, gida ne na surukai. Sannan kuma gida ne na shaida, nan ne yake wa ɗalibi shaida. Sannan gida ne da yake magana akan tashi daga guri zuwa guri. In ana son a tashi daga wani waje zuwa wani waje, ko daga wani gari zuwa wani gari, ko a tashi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, ko a tashi daga wata kasuwa zuwa wata kasuwa, kawai dai motsi daga wani guri zuwa wani guri, to gidan uku shi yake maganar wannan. Sannan ƴar ƙaramar tafiya, ka fita ka ɗan je unguwa ɗan baya ka ɗan zagaya, to gidan uku shi yake wannan magana. Zirga-zirga, kai nan kai nan kai nan, a nan gidan uku ake neman wannan bayani. Sannan ƙaramar harka, ƴar wata harka ƴar ƙarama da za a ƙulla, to gidan uku shi yake wannan magana. Yana maganar saurayi ko budurwa, da a gidan uku ake neman labarin wayannan. Sannan gidan uku yana cikin sawaƙiɗu, ma'ana nahisan gidaje, bai da kyau. Sannan yana ɗaukar ma'anar abin da ya wuce baya. Sannan gidan uku ma'in gida ne, ma'ana yana da ɗabi'ar ruwa. Sannan tauraron gidan shine Rayatul Farhi mai ɗigo 2111. Sannan yana magana a jiha ɓangaren kudu. To wannan kenan kaɗan daga cikin bayanin abin da gidan uku ya ƙunsa. Sai kuma gidan huɗu. Shi kuma gidan huɗu gida ne na tauraron Bayara, ma'i ne mai ɗigo 2212. Sannan gida ne wanda yake magana iyaye. Sannan gidan huɗu yana maganar ƴan uwa. Sannan gidan huɗu dai yana maganar dangi. Sannan gidan huɗu still yana maganar kakanni na mutum. To duk waɗannan ana neman bayani a kansu, to kai tsaye gidan huɗu ake tafiya. Sannan gidan huɗu yana magana wajen zama, inda mutum yake a zaune da iyalansa ko cikin gidansu. Sannan gidan huɗu yana maganar uban gida naka, kamar wani shugabanka a wajen aiki ko wan ubanka, duk yana wannan magana, ko wani wanda yake ɗaukarsa a matsayin uba. To gidan huɗu in kana neman labarin wannan, gidan huɗu zaka tafi. Sannan yana maganar gida ko fili ko kango ko ƙorama ko rafi ko fadama ko duhuwa ko sarƙaƙiya. Sannan yana maganar gona. Duk wani guri mai duhu, to gidan huɗu a nan ake neman labarin nan. Ko kogo na tsauni ko na dutse, ko kuma kogo irin na bishiya kamar kuka ko tsamiya, to duk gidan huɗu a nan ake neman wannan. Yana maganar shuka, yana maganar ciyayi, yana maganar bishiyu, yana maganar kayan marmari, yana maganar jeji. Sannan yana maganar binniya, duk wani abu da za a tona rami a binne, to a gidan huɗu a nan bayanin sa yake. Sannan yana maganar ƙaramar aƙiba, ma'ana ƙarshen lamari ɗan ƙarami. Sannan yana maganar waje wanda ake tambaya a kansa. Sannan yana maganar cuta ƴar ƙarama. Sannan yana maganar kadarori ko ajiyar wani abu na kadara ko taska, ma'ana baramu na ƙasa, abin da shafi gold, zinare, azurfa da sauransu da ƙarfe, duk gidan huɗu yana wannan magana. Sannan yana maganar wani abu da ya ɓata, da abin da ya shafi itatuwa, ƙirare, karare, zangarniya, hatsi.
Duka gidan huɗu yana wannan magana. Sannan gidan huɗu yana maganar mijin uwa, ma'ana ubanka ya mutu, uwarka sai ta auri wani, to mijin uwa a gidan huɗu a nan ake neman labarin wannan mutumin. Sannan gidan huɗu shi yake magana game da duhu kowane iri, kamar duhun ɗaki, duhun dare, ko wani waje mai duhu, to gidan huɗu nan ne. Sannan duk wani abu na binniya da za a haƙa rami na asiri ko tsubbu a binne, to a gidan huɗu ake samun bayanin wannan. Sannan gidan huɗu yana magana asiri, yana magana asiri da wani abu na jifa ko firaƙu da ake, to ana neman sa duka a gidan huɗu. Sannan gidan huɗu yana cikin autadu na ƙasa, ma'ana gidaddaji wanda suke masu ƙarfi guda huɗu. Sannan yana magana akan halin da ake ciki yanzu haka, gidan huɗu. Sannan kuma turabin gida ne, gida ne wanda yake da ɗabi'ar ƙasa. Sannan yana magana ɓangaren arewa. Wannan kaɗan kenan da gidan huɗu. Sai gidan biyar. Shi kuma gidan biyar gida ne wanda yake magana akan 'ya'ya da kuma ƙananun yara da abin da ya shafi ciki wanda mace take ɗauka, da abin da ya shafi haihuwa, da abin da ya shafi abokai, da abin da ya shafi farin ciki ƙarami, kayan sawa, set. Sannan kuma yana maganar abin da ya shafi kayan alatu. Sannan yana maganar messenger, ɗan aiki, akawu kenan. Sannan yana maganar message, saƙo na waya ko saƙo a tura wani ya faɗa, to duk a gidan biyar ake neman wannan labari. Kamar alert na waya da zai shigo maka na banki ko duk wani saƙo da zai shigo cikin wayarka, to gidan biyar shi yake maganarsa. Sannan duk wani kira da za a yi maka ta wani waje ko ta wasiƙa ko ta waya, to a gidan biyar ake neman wannan labari. Sannan nan ne gidan gara da alatu da labarai wanda suke masu sa farin ciki da buƙatu da yabo da madahu, to da bege, duk gidan biyar shi yake wannan magana. Yana maganar sojoji da kayansu, ma'ana kayan sawarsu da bindigunsu da ammunitions da sauransu. Sannan gidan huɗu a gani yana magana abokai wanda ake harka da su, ake hulɗa da su. Sannan yana maganar ƙawaye na mace. Sannan yana maganar bayi na mutum. Yana maganar rundunar mayaƙa. Sannan nan in kana neman labari akan wani airport, ma'ana tashar jirgi wanda jirgin sama yake sauka, to gidan biyar shi yake wannan magana. Sannan duwar watsai da tsaunuka, to a gidan biyar ake neman su. Sannan gida ne na makamai. In kana neman makamin mutum, takobi ce ko adda ce ko bindiga ce ko bom ne, to gidan biyar ake zuwa a duba, sai ka ga meye makaminsa, meye tanadinsa. Amma na mai tambaya kenan, gidan makamai na mai tambaya, musamman in yaƙi za a yi. Sannan kuma gida ne wanda yake yana cikin mawa'ilu, ma'ana mayalil autadi, ma'ana mutazjin gida ne, yana da ɗaukar hukuncin abin da zai faru nan gaba. Sannan gida ne nari, yana da ɗabi'ar wuta. Yana da ɗabi'ar wuta. Kuma nan ne gidan burjin usudu. Kamar yadda gidan ɗaya shine gidan burjin himlu, gidan biyu burjin sauri, gidan uku jauza'u, gidan huɗu sultan, to gidan biyar shine gidan burjin usudu, zaki kenan. Sannan kuma gidan biyar yana ɗaukar gabas da gari, yana ɗaukar gabas da gari. Sannan tauraron gidan biyar shine ɗariƙi mai ɗigo 1111. To wannan kenan game da gidan biyar. Sai kuma gidan shida. Shi gidan shida gida ne na maganar cuta da jinya da rashin lafiya ta jiki ko ta rai ko ta numfashi ko ma ta menene. Sannan yana maganar ɓacin rai da damuwa da baƙin ciki da dugunzuma da ɗimaucewa. Sannan yana maganar sirrin mutum. Sannan yana maganar sakin aure da duk wani abu da zai jawo damuwa. Sannan yana maganar sata. Sannan yana maganar kurkukun alƙali. Sannan in kana magana akan zargi, gidan shida shi yake maganar zargi da ƙarya Da abin da ya shafi zambo da zagi, da gidan shida shi yake wannan magana. Da dabbobi ƙananu kamar irin su akuya, tinkiya, rago, to gidan shida ne yake maganar su. Da maganar kiwo, duk gidan shida ne yake wannan maganganu. Da maganar bayi ko wani abu da ya shafi bayi ko wani abu da yake aikin bayi kamar niƙa, surfe ko kuma injinan niƙa da surfe ɗin suna aiki irin na bayi, to a yanzu su suke wakiltar bayi. Sannan yana maganar ƴan uwa na wajen mahaifa, yana maganar ɓarayi da ƴan fashi da kidnappers da sauransu. Sannan yana maganar cell na police inda ake ɗaura mutum ko guard room na sojoji. Sannan yana maganar ƴan 419, ma'ana ƴan damfara kenan, da ribata da ƴan yankan aljihu, duk gidan shida a nan ake samun labarinsu. Sannan duk abin da zuciya ba ta so, to a gidan shida ake neman labarinsa. Sannan gidan shida yana cikin sawaƙiɗu, ma'ana gidaje sarayayyu wanda suke nahisai ba su da kyau. Kuma yana magana halin da ya wuce baya yake magana. Sannan shine gidan ƙabala kharija mai ɗigo 1212 ma'ici. Sannan shi gidan shi kuma hawa'i ne, yana da ɗabi'ar iska. Sannan yana magana ɓangaren mai kudu, a ɓangaren yamma afwan. To wannan kenan kaɗan da gidan shida. Sai kuma gidan bakwai. Shi gidan bakwai gida ne da yake magana aure, sannan yana magana kai kawo da zirga-zirga, sannan yana magana sarki na wannan lokaci da ake cikinsa, yana magana husuma tsakanin mutum biyu ko mutane, yana maganar mu'amala ko babbar harka da ke ƙullawa tsakanin mutum da mutum, da musharaka ta kasuwanci da sauransu. Sannan nan ne gidan magani, sannan nan ne gidan kakannin mutum. Sannan yana maganar garin da mutum zai je. Huɗu shine garin da yake ko kuma ɗaya, inda kuma mutum zai tafi ko ziyara ko wani waje, to gidan bakwai shi yake maganar wannan. Sannan shine gidan wanda ake ƙara. Shine gidan wanda ake ƙara. In an kai mutum ƙara ko ana tuhumarsa, to gidan bakwai shine gidansa. Shine tsakiyar al'amari. Gidan ɗaya mun ce farkon al'amari, to gidan bakwai shine tsakiyar duk wani al'amari. Kuma in abu an ɗauko shi an zo tsakiyarsa, to a gidan bakwai ake neman labarinsa. Nan ne gidan kishiya babba. Nan ne gidan abin da ya shafi mata, da abin da ya shafi soyayya da zamantakewa ta aure. Nan ne gidan wanda baya nan. In mutum ya tafiya baya nan ko baya gari, to nan ne ake neman labarinsa. Kuma nan ne gidan wanda ya gudu da wanda ya ɓata da ɓarawo da bawa wanda ya gudu, duk a nan ake neman su. Haka wanda ya aikata abu kamar matsafi, wanda ya yi tsafi ko wanda ya sata ko wanda ya yi kaza, duk wani aiki mufta'ili ma'ana fa'il wanda ya aikata wani abu, to gidan bakwai ake neman sa. Yana magana alaƙa tsakanin mutum biyu, ma'ana musharaka kenan wajen kasuwanci ko wani abu ko aure. Nan ne gidan babban kishi da babbar kishiya. Sannan kuma gida ne wanda yake watadi, ma'ana yana cikin autadu guda huɗu. Yana maganar abin da yake faruwa yanzu yanzu. Sannan yana ɗaukar tauraron humra, shi hawa'in tauraro ne mai ɗigo 2122 fardi ne. Sannan shi kansa gidan yana da ma'in gida ne, yana da ɗabi'ar ruwa. Sannan yana magana ɓangaren kudu da gari. To wannan kaɗan kenan da gidan game da gidan bakwai. Sai gidan takwas. Shi gidan takwas gida ne wanda yake maganar mutuwa da gado na wajen uwa ko uba ko wani, da tsoro da fargaba da rashin kayan more rayuwa. Sannan yana maganar bashi da gado da kurkuku, da kuma yana maganar suruki na wajen ɗan uwanka, abokaninka ko wanka ya aure, to baban matarsa ko babarta, to yana maganar wannan, ma'ana suruki na wajen ɗan uwanka. Sannan yana maganar ƙarshen rayuwa, yana maganar cin haram, yana maganar ƙwace, yana maganar kisan kai ko yankan mutum ko sararsa ko ta'addanci, yana maganar saɓon Allah. Sannan yana maganar yin yanka na kaji ko dabbobi, yana maganar kurwa da maita da aljanu.
Da ruhanai da abin da ya shafi mala'iku da tsafi da matsafa da asiri da kuma firraƙu da bokaye. Sannan kuma gida ne wanda yake watadi, yana cikin autadu guda huɗu. Shi yana magana abin da zai faru nan gaba. Sannan gidan turabin gida ne, gidan turabin gida ne, yana ɗaukar ma'ana arewa da gari. Sannan tauraron gidan inkis ne, turabi ne, shi ma yana ɗaukar ɗigo fardi ne 2221. To wannan kenan kaɗan daga gidan takwas. Sai gidan tara. Shi gidan tara gida ne na tafiye-tafiye da kuma saye da siyarwa da abin da ya shafi harkoki manya da ilimi mai zurfi da neman ilimi da makarantu wanda suke kowane iri, tun daga nursery, primary, secondary, tertiary institution da jami'a. Sannan yana magana ilimi mai zurfi da ibada da ziyara zuwa aikin hajji da umara da kuma fassarar mafarki da a gidan tara yake, da 'yan uwan matarka shaƙiƙai da kuma bayi wanda suke na mahaifa ko kuma injina da suke aikin bayi kamar injin niƙa ko markaɗe na mahaifi, irin wannan kadarorin. Sannan ƙanin uba a nan ake neman labarin sa. Sannan addu'o'i a gidan tara suke da ilimi da sauransu. Sannan kuma gidan tara gida ne wanda yake yana cikin mawa'ilu guda huɗu, a sawaƙi da kai afwan guda huɗu. Gida ne wanda yake na hisi, bai da kyau, da abin da ya zo nan sai a hankali. Sannan kuma gida ne nari, yana da ɗabi'ar wuta. Kamar yadda muka ce gidan shida yana ɗaukar burji na usudu na sumbula, gidan bakwai yana ɗaukar mizan, gidan takwas a ƙarbu, to gidan tara kuma yana ɗaukar burjin ƙausu. Yana ɗaukar burjin ƙausu. Sannan yana ɗaukar tauraron nasara kharija, nari ce zauji mai ɗigo 1122. Sannan kuma yana ɗaukar abin da zai faru ko kuma abin da ya faru a baya ya riga ya wuce. Wannan kenan kaɗan daga cikin abin da gidan tara ya ƙunsa. To sai kuma gidan goma. Shi kuma gidan goma gida ne na mulki. Ana neman duk wani abu da ya danganci mulki da kuma sarauta ta gargajiya, to a gidan goma ake neman ta. Sannan gidan goma yana maganar ɗaukaka da muƙami da matsayi da zikirullah, ma'ana ambatan Allah, da kuma sana'a da kuma kunya wadda mutum yake ji da kuma ƙarfin al'amari. Duk wani al'amari da aka sa a gaba ana son a ga matsayinsa da ƙarfinsa da ɗaukakarsa, to gidan goma za a duba. Sannan kamun ƙafa, tawassuli kenan da wani ya ma wani abu, to gidan goma ake dubawa. Sannan wanda za ka kama ƙafar da shi, shi ma gidan goma za ka duba. Sannan agolan gidanku, ma'ana mahaifinka ya auro mace, mace ta zo da wani yaro daban ya zo gidanka, to in agola ne gidan goma shi ma ake neman labarinsa. Sannan yana magana yalwar kayan more rayuwa. Sannan kuma yana cikin autadu guda huɗu, ma'ana gidaddaji wanda suke turaku na ramli, ginshiƙai kenan, kuma suna magana abin da yake faruwa yanzu yanzu, gidan goma. Sannan gida ne na burji wanda yake jadiyu, burjin goma kenan. Sannan gida ne wanda yake hawa'i, yana da ɗabi'ar iska. Sannan yana magana ɓangaren yamma da gari. To kaɗan kenan daga gidan goma. Sai gidan 11. Shi gida ne na harkoki da shiga da fita da tsammani da kuma buri, da kuma masoya da abokai. Duk gidan huɗu, gidan 11 yana wannan magana, da kuma harkoki da hulɗoɗi da zamantakewa da kuma wanda suke taimaka maka a awan kenan, da kuma dillalai 'yan tsakiya wanda za su zo su sayar ma da gida ko wani abu, dillalai. To a gidan 11 ake neman labarinsu. Da waziri, ma'ana mataimaki na sarki ko mataimaki na wani kamar deputy gwamna, to gidan 11 nan ne gidansu. Sannan ne baitulmal, kuɗin masarauta da kuma kuɗin gwamnatin tarayya na jiha, to a gidan 11 ake neman wannan.
Sannan nan ne ƙofar garin da mutum zai ci. In ka tafi gari, to gidan 11 nan za ka nemi ƙofarsa ka ga inda take. Sannan gida ne na mawa'ilu guda huɗu, yana maganar abin da zai faru nan gaba. Sannan yana ɗaukar tauraron ijtima'i mai ɗigo 2112, zauji ne. Sannan kuma gida ne ma'i, yana da ɗabi'ar ruwa. Sannan yana magana ɓangaren kudu da gari. Sai gidan 12, gida ne na maƙiya da tsegumi da matsegunta da wulaƙanci da adawa da kishiyoyi manya da ma'adanai, ma'ana baramu wanda suke na ƙasa kamar na gwal, zinare, azurfa da hassada da kangararru. To a gidan 12 ake neman su, da 'yan ta'adda irin su 'yan Boko Haram da sauran ƙungiyoyi wanda suke na ɓata da ta'addanci irin su ISIS da sauransu. Mummunan tanadi, ka ƙullaci mutum akan wani abu za ka yi masa tanadi mummuna, to gidan 12 ake neman wannan. Tsiya, baƙin ciki, doguwar tafiya, da gidan 12 ake neman su. Sannan yana maganar kurkuku na sarki, fushi, bayi ko injinan da suke aikin bayi, da a gidan 12 ake neman su. Bayin kuma suna ɗaukan maza da mata. Sannan nan ne gidan babbar binniya, a binne wani abu babba a ƙasa na kadara ko kuma na asiri, to a gidan 12 ne. Yana maganar jifa da asiri da mummuna addu'a ko baƙar addu'a. Sannan nan ne gidan dabbobi manya kamar irin su dokuna, giwa da sauransu. Sai gidan 13, shi kuma gida ne na mai tambaya, kuma gida ne na tambaya. Sannan gida ne na surutu da rikici da hayaniya da sirrin zuciyar mutum, a gidan 13 ake neman sa, da kuma kai kawo akan lamari, ma'ana kokwanto da waswasi da a ƙulla wannan a warware, a ƙulla wannan a warware akan wasu al'amura. Sannan yana ɗaukar hukuncin gidan ɗaya. Sannan yana a ƙarfafa gidan ɗaya, shi gidan 13. Duk abin da gidan ɗaya ya ƙunsa, to shi ma gidan 13 ya ƙunshi wannan, za ka iya kawo hukuncinsa a nan. Yana muwafaƙa da gidan ɗaya. Sannan kuma yana hukunci, yana magana a gidan ɗaya. Tauraron gidan shine sa'ili, fardi ne mai ɗigo 1112. Sannan kuma yana magana akan yanzu yanzu, abin da yake faruwa yanzu, tunda yana da alaƙa da autadu, gidan ɗaya kenan, abin da yake faruwa yanzu yanzu. Sannan gidan narin gida ne, yana magana ɓangaren gabas da gari. Sai gidan 14, gida ne na munafukai da munafunci da mahassada da hassada da kuma gulma da makirci da man'i da hujubi, ma'ana hana al'amari ko datse shi ko tare shi. Duk wani abu da ya sha makance maka buƙata, to a gidan 14 ake neman sa. Da tsare mutum da katange shi da abin da ake tambaya a kansa, to duk a gidan huɗu ake neman wannan, gidan 14 ake neman wannan. Sannan yana ƙarfafa gidan 10, yana ƙarfafa gidan 10, yana ɗaukar hukuncin gidan 10 a wata matafiyar. Sannan kuma akwai waɗanda suke ganin cewa ana liƙa shi da burjin gidan biyu ne, ma'ana a gidan biyu yake hukunci, yake magana. Sannan yana ɗaukar tauraron naƙiya, fardi ce mai ɗigo 1211. Sai kuma gidan 15, na biyun ƙarshe kenan, gida ne wanda yake magana akan farin ciki babba da alƙalanci. Sannan kuma yana ɗaukar hukuncin gidan bakwai. Wasu kuma suna liƙa shi da gidan uku, ƙarƙashin burjin Jauza'u kenan, shi da Rayya. Sannan yana magana a can. Sannan suka ce yana ƙarfafa gidan bakwai, yana muwafaƙa da shi. Sannan gida ne na malinta da addu'a da karatu da neman ilimi da hukunci da shari'a da awo da kuma addu'a da sauransu dai. Sannan kuma gidan ma'in gida ne, sauraron gidan kuma hawa'i ne, shine ƙali dakili mai ɗigo 2121. Sai gida na ƙarshe, gidan 16, shi kuma gida ne na jama'a da taro da biki, duk wani abu da za a tara al'umma, to gidan 16 ne. Da ƙarshen al'amura da kuma ƙarfin tafiyar abu, duk wani abu inda za a gane ƙarfin tafiyarsa da kuma rauninsa, To gidan 16 ake nema ko tafiyar 16, ko a ce ƙarfin abu ya ƙare. Sannan tafiya mai nisa da fita daga gari, to gidan 16 dai yana wannan magana. Sannan yana maganar rashin ƙarfi na mayaƙa ko magoya baya. To wannan kenan game da waɗannan taurari ko a ce waɗannan gidaddaji guda 16. Sannan jama'an nan gidanta turabin gida ne, tauraron gidan kuma sunansa jama'a, zauji ne, yana ɗaukar ɗigo biyu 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 biyu. Sannan wasu kan haɗa shi da gidan huɗu su ce hukuncinsu ɗaya, wasu kuma sukan kai shi gidan shida su haɗa shi da burjinsa na sumbula da shi da ƙabala kharija, su ce a nan suke, a nan kuma jama'a take hukunci, a nan take magana. To wannan kenan a taƙaice, sai a bibiyi wannan karatuttuka a riƙe su, za su ba da matuƙar fa'ida da amfani. Kaga wannan shi zai tabbata maka da cewa babu abin da babu shi a cikin ramli. Eh, sai dai mutum kawai bai san karatun ba ko bai zo wajen ba. To aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.